Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka na koyon Turanci da Hausa a sauƙaƙe. Sunana Naziru Muhammad Bello. Ni ne zan kasance tare da ku kamar yadda muka saba. A darasin da ya gabata mun yi magana akan simple words, five letter words. Kalmomi masu sauƙi masu ɗauke da haruffa da wasu guda biyar. A yau za mu ci gaba da darasi na shida. Za mu bayani akan kalmomi masu sauƙi masu ɗauke da harafi da wasula guda shida. Za mu fara. Kalmar mu ta farko ita ce advice. Advice. Number two is always. Number three is attend. Number four is borrow. Advice da Hausa shawara. Advice shawara. Always kullum, wato kowace rana ke. Number three, attend, halarta. Halarta yana da ɗaukar misali ka halarci taro ko kuma ka halarci wani invitation da aka yi maka na wurin biki ko taro. Nan kuma borrow, aro ko rance, kowane yana iya ɗauka aron abu ko kuma rance, shine borrow. So za mu fara da number one. My father advised me. My father advised me. Mahaifina ya shawarce ni. Mahaifina ya shawarce ni. Yana iya shawartar ka akan kai karatu. My father advised me to always read my books. Mahaifina yana shawarta na akan na riƙa karatu littafaina. Na biyu, always, kullum. I am reading my books every day. I am reading my books every day. Ina karanta littafi na kullum ko kuma a kowane lokaci. Number three, attend, halarta. Attend, halarta. I attend my sister's wedding. I attend my sister's wedding. Or I attended my sister's wedding. Na halarci bikin ‘yar uwata. Na halarci bikin ‘yar uwata. I attended my sister's wedding. Then number three is borrow. Borrow, aro ko kuma rance. Can you borrow me your book? Can you borrow me your book? Nan kana tambaya ne. Kila kana tare da abokinka ko kuma kina tare da ƙawarki. Tana da littafi, kina son ki ari littafin ko kana son ka ari littafin. Can you borrow me your book? Da Hausa, za ka ara min littafinka ko za ki ara min littafinki? Tambaya kenan. So wayannan su ne darasinmu na shida. Mun gode, ku kasance tare da wannan tasha tamu mai albarka. Ma haɗu a darasi na gaba.